Ko annabi ya ƙaryata? Bari mu ji wannan magana tashi a nan.
Saboda haka da mai azumin sitta Shawwal da wanda ke yin azumi Alhamis da Litinin, eh, kaga akwai azumin Litinin da Alhamis, dukkan suna bata maka lokaci, suna yin abin da Allah bai sa su ba.
Kun ji, da mai azumin sitti Shawwal da mai azumin Alhamis da Litinin, dukkansu aikin banza suke yi, suna aikin da Allah bai sa su ba. To amma kwanan nan da ka je umara, ka fito ka faɗa ma mutane aikin umara. Ai lafazin umara guda uku Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ɗaya da fi'ili, ɗaya da suna. Duk duniya ba wanda zai faɗa maka mai umara in ba annabi ya maka bayanin ga abin da ake kira umara ba. Sannan kwanan nan a wajen umarar da ka je, ai ka yadda akwai wani kogo sunansa Hira. Amsar da ka samo ka gano inda kogon Hira yake, ka yadda akwai shi tare da bai cikin Ƙur'ani, ita ce amsa akan waɗannan hadisan da kake suka. Bari mu ci gaba da
Yawa, da azumi gashi nan, ai in ka diba yanzu akwai kitabun siyam a cikin Ramadan, a cikin Sahihu Muslim akwai wani wuri an ware shi, sunan shi kitabun siyam. Labari ne kawai na azumin mutanen, zaka ji falaloli iri iri. Wanda ya azumi kaza an yaye mashi laihin da ya na shekara guda, wanda ya kaza an yaye mashi laihin da ya na shekara baya da shekara mai zuwa. Jifa kaga shi kenan, kai kana cikin bonanza kenan.
To kaga maganan azumi sitti Shawwal da maganan Alhamis da Litinin da maganan siyamu Dawuda, tsakaninku da Allah wannan sunnar annabi yake yaƙa ya ƙaryata?
Saboda haka wannan
Mu ‘yan izala dan ya ƙaryata wannan mu ya baƙanta ware, koko da gaske annabi ya ƙaryata? Ko a gurinku wannan sunnar ta azumin Litinin da azumin Alhamis da azumin siyamu Dawuda, ita ma wannan sunnar ƙarya ce? A tambaye su. So maganar bonanza, bari za mu ba shi amsa nan.
Bata ma kanka lokaci kake yi. Duk wanda ya wannan azumin na gaya mashi ya je ya nemi wa? Ya je ya nemi Muslim. Eh, Sahihu Muslim shi ya kirkiro shi, ya yi ma annabi ƙarya. Yadda dai kuka san sun kirkiro wannan maganar.
In kana neman ɗan iska mara mutunci, ka samu ɗan ƙalaƙato. A zo masallaci fa, a yi iƙama, a yi kabbara, in za a tafi a ɗago daga ruku a ce sami Allahu liman hamdahu, ma musu cewa a to kai wannan da kake a Ƙur'ani ka gani wayannan alfatsun? To abin da ka faɗa ka ce wannan aikin banza ake kenan, kai ma sallar da kake yi ka ƙara wani abu wanda in aljanna da makullinta za a baka, kai ma ka san bai cikin Ƙur'ani, kenan kai ma aikin banza kake. Duk amsar da ka samo ta yin iƙama a sallah da yin Allahu akbar, yin kabbara, da a ce sami Allahu liman hamdahu, ku ce mai rabbana wa lakal hamdu, ita ce amsa akan azumin da kake cewa aikin banza ne. Dan inda aka ga azumin nan ne inda aka ga waɗannan alfatsun da kake amfani da su a sallah. Eh, ba cikin Qur'ani ba. Bari mu ci gaba da yin shi
Lailatul Qadr wanda muka rankwashi su a baya. Ka san shi Lailatul Qadr baka taɓa ganin.
To sannan ya yi magana cikin maganganun shi, ya ce Lailatul Qadri ƙarya ne, ba wani dare Lailatul Qadri. A tambayi 'yan ɗariƙu, tsakaninku da Allah, cewa Lailatul Qadri ƙarya ne babu ita, mu ya ƙaryata ko annabi ya ƙaryata? A gurinku wannan maganan ƙarya ne, annabi bai yi ta ba ko ya yi ta? In ya tabbata wannan maganar a gurinku annabi ya yi ta, ya ce ƙarya ne, annabi bai ba, wa ya ƙaryata? Ya ƙaryata manzon Allah. Wanda tabbatuwar cewa akwai Lailatul Qadr a gurin ku, ai shi yasa ma kuka zo kuna rigima, kuna cewa daren Maulidi ya fa daren Lailatul Qadr, ku ko ba haka ba ne? Amma dai kun yarda cewa akwai Lailatul Qadr. To shi ya ce ƙarya ne, ba wani dare sunan daren Lailatul Qadr. To irin wannan tsarin idan aka ɗauke shi, to abin da zai bayi zuwa gare shi shine hatta Ƙur'ani sai mun dawo mun ce ƙarya ne. Saboda yanzu ya ce bonanza, abin da bai gane ba saboda baƙin jahili ne ko ɗan son zuciya. Shi yasa malamai magabata da kaga suna ce ma 'yan bid'a ahlul bid'a wal ahwa, sun 'yan son zuciya, to sun cancanta akwai son zuciyar. Yanzu wajen manya-manyan laifuffuka, Allah subhanahu wata'ala ce mana in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci gima-giman laifuffukan da matun hauna anhu aka hana ku, Allah sai ya ce nukaffir ankum, me za mu kankare muku ƙananan laifuffuka.
Yanzu a nan gurin sai mu ce Allah yana zaburar da mutane a jiya ƙananan laifuffuka ne. To irin waɗannan azumin mukan fa da wata sallah ta nafila da abu kaza da zaka ji ana cewa yana kankare kaza fa, in ya koma zai ga ana maganan cewa saga'ir zunub ake magana idan aka nisanci manya-manyan laifuffuka. As-salatu min as-salati ake magana in aka nisanci manya-manyan wa laifuffuka. To ga Qur'ani ya ce in tajtanibu kaba'ira, in aka nisanci manya-manyan laifuffuka da aka ce kada a yi, Allah sai ya ce nukaffir ankum me ƙananan laifuffukan ma za mu yafe muku. To yanzu shikenan sai mu ce Qur'ani ya ba da bonanza a je a yi ta ƙananan laifuffuka. Tsakani da Allah fa, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi cewa yayi walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sai ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, dan Allah ya saka ma duk wanda ya kyakkyawan aiki da kyakkyawan da ya mummuna da mummuna. Sai ya ce wa yajziyal ladina ahsanu, wanda suka yi kyakkyawa a saka masa da kyakkyawa, ita ce aljanna. Amma fa wa yajziyal ladina ahsanu bil husna alladhina su ne wa'anda yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam, kaga suke nisantan manya-manyan laifuffuka da alfashi. Sai Allah ya ce banda allama. Kenan gurin nan Allah zaburar da mutane yake yana cewa aje ai ƙananan laifuffuka. Shi yasa kaga da ya ce wa yajziyal ladina asa'u wa yajziyal ladina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish illa lamam, sai ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, saboda Allah yana da yalwan me. Sai ya ce huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi. Yanzu sai mu ce a nan gurin Qur'ani zaburarwa yake a ji a laifuffuka ƙanana. To ba ma wannan ba ma, da ya zo cikin wa ibadur rahman, sifa ce ta cewa bayi ne na Allah wanda zai musu rahama. Ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Sai ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi. Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Allah sai ya ce fa ulaika, to irin wa'anta yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Sai mu ce yanzu tunda Allah ya ce in ka tuba ka dawo kai aiki mai kyau, aikin da kai mara kyau ma zai canja mara kyan ya mai da shi mai kyau. Da Allah in akwai wata aya da za a ce karfafan mutane take don su je su yi laifi mara kyau don a mai da shi mai kyau, ba wannan bai fi fitowa ƙarara ba a Ƙur'ani? Wannan Allah ne ya faɗa ba, ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim mai hasanat. Aikin da kai mara kyau Allah ya cewa zan canja shi ya komawa. To yanzu wannan aya ku kaddara da Qur'ani ne da hadisin Annabi ne ya ce ga wani aiki in kai in ka tuba Allah zai canja aikin mara kyau wa mai da shi wa. Da Allah da yanzu ba su ta hadisin ba. Eh? Kaga da ni sun ta hadisin. Shi yasa wannan ƙofar da suka buɗe, ina rantse maka da Allah ku jira nan gaba za ku ga abin da suke faɗa sun buɗe ƙofar da sai an ɗauko shi, sai kun ga ƙur'anin wasu. Yanzu ba idan an zo maganan wancan hadisin suna cewa an ci mutuncin iyayen annabi ba, to muna nan da ku nan gaba sai kun ga wani Kirista ya ɗauko ayoyin da suka yi magana cewa mahaifin Annabi Ibrahim ɗan wuta ne, yana musu hujja da su cewa kuma a littafin ku akwai cin mutuncin annabi, dan gashi kun ce baban Annabi Ibrahim ɗan wuta ne, kun ba yadda za ka yi da ayoyin. Muna nan gaba sai kun ga Kirista ya ɗauko cewa ai ko a ƙur'anin na kuma akwai cin mutuncin annabi, dan ga Abu Lahab kowa ya san baban annabi ne, kuma ga ƙur'ani ya ce ɗan wuta ne. Muna nan da ku. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To wannan ita ce amsa ta ɗaya cikin maganganun da ya yi, duk da lokaci ya yi. Magana ta ƙarshe da za mu kawo, maganar da ya faɗa akan abin da ya shafi maganan ƙayyade iyali. Ya ce ƙayyade iyali, kun san akwai bambanci tsakanin tsara iyali da ƙayyade mai iyali. Ƙayyade iyali Shine ka sa cewa 'ya'ya uku huɗu zan haifa, shine ƙayyade iyali ko? Tsara haihuwa kuma ka tsara cewa matata duk bayan shekara 2 ko 3 za ta haihu. Kaga wannan ba ƙayyade iyali ba. Kaga wannan wani lokaci yana da alaƙa hatta da maslahar lafiyar jikinta da maslahar yaron da za a haifa wajen kula da shi kafin wani ya yi wani ya taso. To bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin, bari ku ji.
Auren nan da hayyaye, ka san ba wanda ya kai malamai son yawan aure, shi yasa suka yi ƙoƙari suka addinantar da abu. Malami kawai zaka je matan shi huɗu, yaya 40.
Kadi ba wanda ya kai malamai wannan. Bari mu dawo da shi kuɗi.
Auren nan da hayyaye, ka san ba wanda ya kai malamai son yawan aure, shi yasa suka yi ƙoƙari suka addinantar da abu. Malami kawai zaka je matan shi huɗu, yaya 40, ba adadi, kuma bai sana'a komi.
A eh to kaga in ta wannan ne sai ya fara daga kan shehi ko? Dan ya fi kowa kusan yawan 'ya'ya kuma yana alfahari da su. Ni ban san wani littafi ba da ya zabarar da mutane wajen yin aure da tara 'ya'ya kamar littafin Allah, Alƙur'ani. Babu. Saboda me? Kakkumanta Annabi Zakariya da shekaru ya hau bai haihu ba, ba dawowa ya ba yana roƙon cewa fa habli min ladunka waliya, Allah ka bani ɗa daga gurinka. Annabi Ibrahim da ya girma da shekarun shi, ai dawowa yana gode ma Allah, yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Wanda kaga sanda aka ce ma zai haihu, mamaki ya tsaya, matar tana yi qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun. Sai mu ce to a lokacin da aka zo aka ce za a ba su da, ai tsoho ya yi shekarun da ai bai ma iya aikin komai ba, sana'a me zai in irin wannan tunanin ne. Allah ya haɗa annabawan gaba ɗaya ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan. Mun sanya annabawan suna da mataye, sannan suna da me? Suna da 'ya'ya, suna da zuriya. Haka Allah ya kawo a dunkule ya dunkule. Sannan umarni ma Allah ya bara ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. A aurar da wa zaurawa a cikin ku da bayi. Ai Allah ba ci mana in takunu me in yakunu fuqara'a, in talakawa ne, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai azurta su daga falalarsa. Kenan kaga nan waɗanda ma ba su da halin yin auren amma suna da aikin da za su riƙe auren, Allah ya ce a taimaka masu su yi auren. Kenan ya za a yi? Sai a soki Ƙur'ani a nan gurin. Yana cikin fa abin da Allah ya faɗa wa mutanen Annabi Nuhu cewa yumdidukum bi amwalin wa me wa banina wa me wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum me anhara. Bani Isra'ila da Allah ya zo maganan wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'san shadidin fadasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara min a Allah ya ce ya karfafe su, zai ba su ‘ya'ya da dukiya, ‘ya'yan da mafi yawancin za su fita don su karawa, don su kara addini. Eh, shi rashin sana'a, ai mutum ko bai ya aure bai ya zauna ba sana'a, ai matsala ne ai. Ko kuwa? Kuma mutum in yana da ‘ya'ya duk yawansu, don yana da abin da zai yi, ba ai ba matsala ba ne ai. To bari ku ji ayar da zai kawo wajen kawowa cewa
To shi yasa abin suka dage suka addinin da har ya halakar da mu. Dan abun mamaki ne da abun takaici ka riƙa jan wannan aya wai wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wai ita ce ta yi ma magana wai hana kayyade iyali. A'a, kayyade iyali halak ne malam, halak ne ba wani.
Kun ga shi dai bai kawo ayar da ta ce Allah ya ce ka haifi ‘ya'ya biyu ko uku ko kaza ba, ko ya kawo ayar? Da wannan ayar fa shi ya istinbadi ya fitar da hukunci ya ce ƙayyade iyali ba haramun ba ne. Duk kuma wani ɗan boko jahili wanda zai zama yana da mata ɗaya a gida amma matansa sun fi 30 a waje, wannan ra'ayin zai mai daɗi. Tunda galibin wanda kaga suna faɗa da aure to suna da tasu ajandar. Kaga mutum matarsa ƙwaya ɗaya sai ka ce idan besfa a gida, amma matansa sun fi 30 a waje.
Ba haka suke yi ba? To ai Allah da ya faɗa cewa la taqtulu auladakum khashyata imlaqin maf'ulun mutlaq. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Ko? Ai dalili kenan na cewa kada a addade 'ya'yanka ce 'ya'ya kaza za ka haifa. Akwai wanda a rayuwar shi zaka ga ɗa ɗaya yake da shi amma ɗan ɗan iska ne. Ana samu ko ba samu? Akwai wanda zaka gan shi da tarin tirin 'ya'ya kuma wallahi duk mutanen kirki ne. Ana samu ko ba samu? Ana samu. Eh? Kuma cikin in wannan ne ke kawo lalace, a tambaye shi me yasa dan annabi Nuhu ya lalace? Ai Qur'ani ne ai. A tambayi wanda lalacewar ta sa Hassan da tufani ya taso ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma alkafirin, ya ce kai baba, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ga wani dutse can na hango, na ganin in naje na shiga can ni zan tsira. To sai a tambaye shi ‘ya'yan annabi Nuhu nawa? Ƙur'ani ne ya ba da labarin ɗaya. Eh? Ko kuwa yawa suka yi ne wajen tarbiyya, shi yasa annabi Nuhu ya kasa tarbiyya wannan ɗan ya lalace? Eh? Kafin shi ayoyi yanzu kaga wannan ayar da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Kaga ku aurar da saurawan cikin ku da me da bayinku, sannan da bayi kuma mata. Allah da ya ce in yakunu fuqara, a in talakawa ne Allah zai azurta su. Yanzu dan Allah wace aya ce ma ta kai a ce tana zuga mutane a aure sama da wannan? Eh? Allah fa cewa a aurar da su, a taimaka musu su yi aure. In kuna ganin talakawa ne Allah zai musu wa? Zai musu arziki. Wanda bai samu taimakon ba ne bayan ayan Allah ya ce wal yastafifil ladina la yajiduna mai nikahan hatta yughnihimullahu min fadli. Ashe wanda aka ba su falalar da damar da za su yi auren ko da a taimaka musu ne. Kuma kowa ya san waƙi inda muke ciki. Akwai matasa da daman da suna da sana'o'in da yau da gobe suna iya riƙe iyalansu, amma tara kuɗin auren su yi aiki ne. Tsakani da Allah akwai ko babu? Eh? Akwai, kowa ya sani. To waɗanda ko kaga yarinya an ce an zo biki, yadda za a yi harkokin bikin an rasa yadda za a yi tunda an shigo da al'adu. In aka yi auren wanda zai aure ce yana da halin da zai riƙe, to a irin wannan ne kaga da gwamnatoci da waɗanda suke da dama sai su shigo. Don na rantse muku da Allah ba dan Qur'ani ba ne ya ce wa ankihul ayama minku was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, wallahi da sai sun karyata hadisin nan. Maganan sana'a ai mutuntuna annabi ya faɗa a hadisi da ya ce ya ma'ashar shaba man istata'a minkum alba'ata. Alba'a mun san ɓangare biyu ne. Kana da lafiyar jiki sannan kana da abin da zaka yi ɗaukar responsibility na iyalin. Annabi ya gama magana ko bai gama magana? Eh? Ka gani? To amma wannan mutumin da yake yana da wata ajanda ta ƙin addini a zuciyarsa da malaman addini, to sai ka ga
Ne sai haramta maka shi. Kuma ba wai sai an ce idan haka lalura ta kama mata ko tana gwanne ko tana kaza, ba wani wannan kewaye kewaye ne, halak ne kawai.
Ba wadda ta hana.
Ba wata ayar da ta hana. Dai ba wanda ya more duniya kamar ya haya masa suka, saboda ni ban tsoron ka ce min ba Yahude ko ba Nasara, in wani gaskiya ta yadda nake so. Duk abin da za
Wai dila zai ba hanya, an ce akwai tarko, ya ce na ma fasa bin hanya. In ba tarko me ya kawo maganin shi? In ba kana jin cewa kana da alaka da Yahudancin ba da Kiristancin. Na ga cikin jahilcin da yake yi, wai ya kawo maganan da ya je wajen wa'annan ranar Juma'a fa an tafi kan, an tafi masallaci, shi yana ɗiban musulmi ana yin coci, an je an zauna da kan. Wai shi ne ya zo yana cewa wai mutane jahilai ba su san ƙur'ani ba, ba su san tarihin musulunci ba. Ko? Gashi an kawo maganan kissar ai annabi ya ce su tafi wajen Najashi bai zaluntar kuwa. Da ya ce su tafi wajen Najashi sai ya ce in sun je a kafa kwamitin wa'azi tare a dinga fita. Eh? In ya ji ya karanta kissar har a gaban Najashi sai da suka tabbatar mai da aƙidar Allah ɗaya ake bautawa. Lokacin da Jafar yayin Sayyidina Ali ya miƙe zai magana. Ko kuma magana kuke ta wahadatul adiyan, amma yadda addini ya zama ɗaya, mu ko magana muke lakum dinukum waliyad din.
Wanda ba musulmi ba, zaman ƙasa ya haɗa mu, mu mutunta su, suna da haƙƙi a kan mu, muna da haƙƙi a kansu na kyakkyawar alaƙa. Amma addini kowa ya nashi. Ko kuma kun je kun ce a kafa kwamiti ɗaya, in za a tafi wa'azi masu aƙidar Allah uku ne, Allah ɗa, Allah uba su yi nasu, ‘yan ɗariƙa su yi nasu, Tijjaniya, ‘yan Shi'a su yi nasu, ‘yan Ƙadiriya su yi nasu, kuma ‘yan tatsine ku yi naku. Kun ce duk understanding ne, fahimta ne ya kawo haka. A daidai lokacin da kuma ƙur'anin da kace ka yi imani da shi ya faɗa maka cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Ka karanta ka gani, kuma ka karanta Allah ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a. To sai kuma ka je kace a kafa kwamitin wa'azi tare. Ina maganan cewa ku je gari kaza ku zauna, sarkin garin ba azzalimi ba ne. Ai ko yanzu muna faɗa, kana iya samun ka ga mutum gashi Kirista ne, amma ta fuskar mu'amala mutumin kirki ne. Ana samu wannan kirkin nashi bai hana ko mace dan addinin mu da nashi daɗe ba ne. A'a, yayi addinin shi mu yi wa mu yi namu. Yana da kirki guri kaza, eh, ba za mu kore ba, yana da kirki a wannan ɓangaren. Shikenan kawai. An fahimta ai. Amma mu zo mu ce a kafa kwamiti na wa'azi, ta bakin Sheikh Sani Hajin Kirislam, Kirislam ko kuwa a gamma mun fito wa'azi ga motar da'awa da alaman musulunci, ga kuma mota kuma da cross, kuma sai ka kai mun shigo ta nan ƙofar an ce an zo da awa ne, ko za a shiga ƙauye. A wajen wa'azi ɗaya ni in ce Allah ɗaya su ce Allah ku dan Allah ya za a yi wa'azin nan? Haka suke so ba su rena mutane hankali fa. Ka gani? To wannan shine saƙon. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum.